Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Amurka ta gargaɗi sojojin Nijar kan taɓa lafiyar Bazoum, ta goyi bayan ECOWAS. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Ƙasar Amurka ta yi magana dangane da halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar. Ta gargaɗi sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar kan taɓa lafiyar Bazoum da iyalansa. Hakanan ƙasar Amurka ta goyi bayan ECOWAS kan yunkurin da take yi na dawo da demokuraɗiyya a ƙasar Nijar. Amurka ta ce ta ɗora alhakin kare lafiyar hamɓararren shugaba Muhammad Bazoum da iyalansa da kuma membobin majalisar ministoci da ake tsare da su a hannun sojojin Nijar. Ta buƙaci kada sojojin da suka yi juyin mulki su cutar da Bazoum ko shi ko ahalinsa, kamar yadda jaridar PM ta rawaito. Sakataren wajen harkokin Amurka Antony Blinken ne ya bayyana haka a ranar Alhamis a wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta fitar. Blinken ya ce Amurka na goyon bayan ƙoƙarin da ECOWAS take yi na ganin an dawo da demokuraɗiyya a Nijar. Sai dai a jawabin nasa bai goyi bayan amfani da matakin soja da ƙasashen Afirka ke shirin yi ba. Amurka ta ba da shawara ga ECOWAS cewa amfani da ƙarfin soja ya zama tunani na ƙarshe da za ta yi, domin matakin diflomasiya bai yadda da wannan tsarin ba. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.